Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Allahi wa barakatuhu ya kiwa da musulmi. To, yau ma mun dawo ci gaba da bada shawara da gudunmawa a wannan channel tamu mai albarka, Yasalam TV, akan zamantakewa na ma'aurata da mazaje baki ɗaya, akan matsalolin yau da kullum da suke ɗan yawan addabar duniya baki ɗaya. To, yau dai mun dawo kan layin abokan zama maza, kuma za mu iya ƙoƙarinmu don mu kare 'yan uwanmu mutuncinsu da kimarsu akan zamantakewa ta gida. Saboda akwai matsaloli guda biyu zuwa uku sukan iya addabar maza daga cikinsu. Na farko, rashin ƙarfi, na biyu, saurin kawowa, na uku, in kai sau ɗaya ba za ka iya ƙarawa ba. To kuma gaskiya matsala ce ba kuma ƙarama ba. Sai muka yi tunani kuma dogon nazari akan hakan. Ce da ba su gudunmawa 100% akan domin samun wani biyan buƙatu namu ko kuma buƙatar su baki ɗaya. Insha Allahu, saboda mun samu ƙorafe-ƙorafe akan 'yan uwan maza da mata akan rashin gamsar da iyalinsu, ko kuma kana fara ba wuce minti 1, minti 2 ba ka yarda su. To wannan haɗin shi ne haɗin ko da ta mutu ta ɗaki, in dai kana haɗin, insha Allahu za ta taso kuma ta ci gaba da ba da gudunmawa 100% akan wannan matsaloli da suke addaban mu baki ɗaya. To gaban za ka nema zuwa biyu uku. Yanzu duk a cikinmu dai kowa ya san madara, na biyu kuma kowa ya san dabino, na uku kuma kowa ya san kulburus ko kuma namijin goro. To duk wanda ya samu wannan guda uku, namijin goro busasshensa, dabino busasshensa, madara ko ta shanu ko milk ko yogurt, dukkaninsu kowanne ka amfani da shi zai baka abin da ake buƙata. Ka ji an faɗa maka maganin da aka amfani da shi, sai dama bayanin da aka yi sarrafa shi. Ka sa madara misalin gwangwami guda, rabin gwangwami ake buƙata. Sai ka samu namijin goro misalin cokali guda, ka samu garin dabino busasshe shi ma cokali guda, sai ka gauraya ka gauraya, sai ka zuba ka sha, bai wuce saura awa ɗaya ba. A kwanta bacci ko kuma ace za a yi mu'amalar zamantakewa ta aure. To a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirrin. Za a sha mamaki fiye da duk inda ake lissafi ko kuma ake tunani. Duk bai wuce minti 30 da aka yi mu'amala ta aure ko kuma za a kwanta bacci ka sha, in ka wasa ma ta tashe ka. Da wannan sirrin mun yarda da shi, kuma sirri ne mujarrabi, kuma sirri ne mai ƙarfin gaske. Muna fatan 'yan uwa su zai jarraba. Saurin inzali ko saurin kawowa ko dogon zango za mu ce. Duk mutumin da ya san baya wannan abubuwa guda uku, to ga magani sadidan, kuma sirri ne mujarrabi. To ya tabbatar dai ba shi da matsala guda uku. Na farko, diabetes, ciwon suga. Na biyu, basir mai tsiro ko dai basir dai a jikinka mai ƙarfi. Na uku kuma baka da sanyi, infection. In ka tabbatar baka da wannan matsaloli, to in dai matsala ce ta saurin inzali ko saurin kawowa ko rashin dogon zango lokacin mu'amala ta ibada ta aure, to ga sirri mai ƙarfin gaske, zarar ka yi wannan an gama. Shi dai rashin sani shi ne kawai. Abin da za ka nema shi ne ka samu namijin goro, ka yayyanka shi, ka tabbatar ya bushe. Bayan ya bushe ɗin, ka tabbatar ka daka shi ya yi gari. Sannan ka samu ruwan ɗumi. Aƙalla misali ka samu kaman rabin cokali, sai ka zuba shi a kofi, sai ka ce a tafasa maka ruwan ɗumin. Bai wuce saura minti 30 ba ka yi mu'amala ta aure, sai ka sha. Ka ce ka sha.
A ranar da za ka tabbatar da za ka jima ba ka kawo ba, ba ka yi saurin inzali ba. Za ka yi kuma dogon zango kana mu'amala ta yau da kullum ta zamantakewar aure. Sabida wannan ciwon ya addabi samarinmu da tsofinmu da matasanmu, kuma illahi ma duk abin da ya kawo haka, akwai abin da muke ci yake kawo wannan matsalolin. Amma mun samu lokaci za mu yi ƙarin bayani kuma za mu ƙara haske a kai. To amma muna ba da shawara a jarraba dai wannan ɗin. Sauran ka tafasa ruwan shayin naka namijin goro, sai ka samu zuma cokali ɗaya in ba ka son ɗacin, amma in ka sha shi empty sa ma haka ma clear za ka yi harka. Sannan sai ka sha shi cokali guda. Da fatan kowa ya je zuba zuma cikin gaba ya sha sabida rage ɗacin namijin goro, tunda sun ce yana ɗaci. Amma namijin goro ni kaina ban san iya maganin da yake ba. Haka dai kana cin sa ma shi ma lafiya zai ƙara ma. A haɗa shi da wancan da wannan da wannan, wani abu zai ba shi ma lafiya zai ƙara ma. 'Yan uwana, mu riƙe namijin goro, yana maka tasiri a cikin lafiyoyinmu baki ɗaya. To wannan shine sirrin da za mu bayar akan dai rashin dogon zango ga maza namu baki ɗaya. In Allah ya ba mu iko, za mu ƙara kawo ta fa'idodi daban-daban a wannan channel tamu mai albarka. Da zarar dai kar a manta da yin like da yin subscribe da yin share ga sauran al'umma baki ɗaya. Sannan kar a manta da yin Annabi Rahama salati a wannan channel tamu. Duk mai buƙatar kayan mu sai kira phone number tamu kai tsaye ko kuma ya tuntuɓe mu ta manhajar WhatsApp. Sannan mata da mutane, kar a yi mugunta, a tura wa 'yan uwan musulmi domin su amfana. A nan za mu dakata, ba mu ja bidiyon ya tsayi ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin.